Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na huɗu, wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A ofis zaune yake mai ɗauke da AC ko ta ina ofis ɗin, idanun shi a rufe suke yayin da kujerar da yake zaune take ta juyawa. Knocking ɗin da aka yi ne ya sa shi saurin buɗe manyan idon shi masu kama da madara, a hankali ya furta, "A shigo." Yanda ya maganar tamkar baya sanyi. Matashin saurayi ne ya shigo wanda ba zai wuce sa'ansa ba, fari mara jiki, ga hanci babu laifi, yana da kyau shi ma, kayan jikinsa kakin soja ne da suka yi masa gwanin kyau. A hankali ya iso gaban Faruk ya ja kujera ya zauna, suna fuskantar juna. Faruk ya matsa fuska ya ce, "Sai yanzu ka ga damar zuwa." Ya ce, "I'm sorry Major, wallahi ka san garin nan yanda yake da cinkoso." Wata irin harara Faruk ya mishi, da sauri ya kau da kai. Murmushi Faruk ya kafin ya ce, "Kaftin Bilal kenan, kai dai kullum cikin uzuri kake. Baka taɓa barin an kama ka da laifi, ko ma dai menene, na kira ka ne kawai don mu yi wata muhimmiyar magana. Ka sani ba ni da wani aboki sama da kai. Bilal, ina cikin damuwa." A hankali Faruk ya tsaida kujerar da yake kanta yana fuskantar Kaftin Bilal, sai da suka yi shiru na wasu 'yan mintuna kafin Bilal ya ce, "Aboki, me yake faruwa? Ka gaya min, maybe idan wanda za mu iya warwarewa ne a nan sai mu san abin yi kafin ya yi nisa." Sai da Major Faruk ya girgiza kai ya cije lips ɗin shi na ƙasa ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Bilal, matsala ta a kullum akan yarinya ɗaya ne. Ina ma zan fahimci abin da ke zuciyata, ina ma za ta fahimta. Bilal, har yanzu Fatima ta ƙi amincewa da ni, na rasa ina zan sa kaina. Wallahi zuciyata na dab da bugawa." Zama Kaftin Bilal ya gyara kafin ya kama hannun Major Faruk ya ce, "Abokina, duk wannan matsalar mai sauƙi ce, me zai hana ka cire Fatima a zuciyarka, ka bar ta ta auri wa ke so?" Bilal, ba zan iya ba, kullum idan na yi tunanin haka, to wallahi Allah a ranar ba zan samu damar yin barci ba. Bilal, dole na so Fatima domin irin tarin alherin da iyayenta suka yi min. Na gaskata zuciyata wata rana Fatima za ta so ni. Ka tabbata? Ya ce, "Tabbatarwa cikakkiya." Ya ce, "Major kenan. Har yanzu baka san me so ba, shi yasa wani abu da yake shiga zuciya a lokaci ɗaya fitar da shi kuwa zai yi wahalar gaske. Shawara ɗaya zan baka, ka bar yarinya ta auri wanda take so don samun kwanciyar hankalin ku baki ɗaya." Ya ce, "No Bilal, ba zan iya ba. Wallahi ko da ban auri Fatima ba, ba zan taɓa barinta ta auri wannan ɗan iskan yaron ba. Saboda me?" Ya ce, "A tambaya ta kake saboda me? Anya Bilal kana sona?" Murmushin takaici Kaftin Bilal ya yi ya ce, "A kullum Major kana bani mamaki. Sanin kanka ne bani da wani masoyi sama da kai, ko kana so na zama butulu ne mai manta alheri? Au kai baka so ka zama butulu amma ni kake so na zama. Ko ka manta wannan auren nawa da Fatima shine kaɗai abin da zan yi na saka wannan bayin Allah." Shiru Kaftin Bilal ya yi kana yana tunanin magana abokin shi kafin ya murmusa ya ce, "Na yarda da maganar ka Major, matsalar shi ne kada a yi auren nan daga baya ai da na sani." Ya ce, "Insha Allahu ba za a yi ba. Na ɗan wani lokaci ta fara wulaƙanci zan yi haƙuri na gana danne zuciyata har ta amince da ni." Ya ce, "To shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alheri." Ya ce, "Amin." Haka suka dinga hira jan junansu da wasa har Faruk ya fara mantawa da abin da ke damun shi. Bayan kwana 3. Yau saura kwana 4 bikin Major Faruk da Fatima Lamido. Duk wani abu da ake yi na wajen ɓangaren ango da amarya Dad ya gama komi. Hatta kayan lefe ya tura kuɗi Dubai aka haɗa komai, hatta kayan ɗaki. Yayin da cikin manya-manyan gidajen shi ya ba Faruk kyautar ɗaya daga ciki da Faruk da mahaifin shi ya bar mishi tarin dukiya, amma baya komi da shi sai juya mai da Dad ya sa ana yi.
Gidan da Dad ya bashi a wata unguwa ce mai suna Mafias Quarters. Gidan ya haɗu iya haɗuwa don unguwar sai wane da wane. Dad duk wani abu da zai yi don ya shawo kan Fatima ya yi, amma abin ya ci tara, don har kyautar sabuwar mota ya bata ƙirar Range Rover da kyautar kuɗi 2 miliyan duk don ta yi hidimar da ya kamata. Amma abin haushi Fatima ba ta canja ra'ayi ba. Rabon da Faruk ya sa Fatima idon shi ta ranar da ta suma, wani irin wasan 'yar ɓuya suke da shi, ba ta so ta gan shi, kuma yau ya yi alkawari sai ya saka ta a ido. Misalin ƙarfe 5 na yamma ya shigo gidan, babu inda ya nufa, daga ɗakin Fatima. Knocking ya yi amma bata amsa ba, ya tabbatar da tana cikin ɗakin. Ya sa hankali ya murɗe ƙofar ɗakin ta buɗe. Zaune take yi a bakin gado tana wasa da wayarta. Tana daga kai suka yi ido biyu da shi, ta kuma sauya fuska. Me isa na tsani wannan mutumin a rayuwata? Na tsani na gan shi ko da yaushe, amma sai bibiya ta yake. Ni ji nake kamar na kashe kaina saboda shi. Daga tunaninta a cikin zuciyarta ta yi maganar, sai da ta ga yana murmushi yana faɗin, "Me yasa Fatima? Saboda kawai ina son ki shine kike tunanin ki kashe kanki saboda ni? Saboda na ce ina son ki, to so me a ciki? Na gode wa Allah ne da na kasance mayanki, kuma duk son ki ne ya ja min za ki iya kirana da duk sunan da kike so. Wannan ba damuwa ta ba ne, amma kar ki manta mun kusa zama a inuwa ɗaya." Da sauri tun kafin ya ida magana ta ce hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce, "Saboda me?" Wata irin harara Fatima ta watsa mishi mai firgitarwa da manyan idanunta. A hankali Faruk ya lumshe ido ya sauke ajiyar zuciya. Ya dafe hannun shi ɗaya a zuciyar shi ya ce, "Oh my God, sweetheart, a kullum idan kina min irin wannan kallon nakan ji ban san duniyar da nake ba. Please dan Allah ki sake kallo na. Ina son yanayin yadda kike kallo ni." Murmushin takaici Fatima ta yi, take idanunta suka canza kala zuwa ja, ta fara magana cikin gadara. "Soyayya, soyayya, ko da yaushe akan soyayya kake magana kana so na, ni ban san komai ba. Kuma kai ma baka san komai akan so fa. Ya faru kenan, ka sani shi so tamkar hadarin damuna ne, a duk lokacin da ya taso to tabbas sai ruwan sama ya sauka. Idan kuwa ka bai sauka ba to tabbas bakan gizo ne ya gifta. Yaya Faruk, ya kake so ka zama mai irin halin shi? Ko kana so ka raba soyayyar da aka share lokaci ana gina ta ta hanya mai kyau? To wallahi yaya Faruk, ko da ban aure Musaddiq ba, maza sun kare a duniya, ba zan taɓa maka kallon mijina ba." Wani abu Faruk ya ji ya sokar a zuciya mai kama da kibiya, da sauri ya dafe zuciyar shi ya ce, "Fatima, kina tunanin har zan iya haƙura da sanki?" Baki baki ta ɗan taɓe ta ce, "Wannan matsalar ka ce ba ta ba." Ya ce, "Shikenan, na fahimce ki Fatima, ba matsala. Duk ki abin da kika ga dama, rana ɗaya zan rama." Tsaki Fatima ta ja kamar za ta cire harshen ta, ta wurga mishi filon kusa da ita ta hanyar waje da sauri. A hankali Faruk ya lumshe ido ya ce, "Hakan ya yi kyau." A falo ya same ta zaune ta ɗan tada kai da hannun kujera ta takure, babu kowa a falon sai sautin ƙarar TV. Murmushi ya yi ya wuce ta don ya san idan ya tsaya za ta koma faɗa mishi duk wata magana da ta fito bakinta. Kwance take kan gado da yake ɗauke da lafiyayyar shimfiɗa mai kyawun gaske, daga ita sai wasu matsatsin kaya da duk wani surar jikinta kana kallonta a waje sai juyi take a kai a hankali. Ya turo ƙofa sanye yake da jallabiya, da ka gan shi ka san daga masallaci ya fito. Cak ya tsaya da ganin Hafsat kwance a kan gadon shi, ya shigar da take jikinta ya ji wani sabon lamari abu ya shiga cikin zuciyar shi. Da sauri Mejo Faruk ya rintse idanun shi, ba abin da yake furtawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abinda kawai bakin shi yake nanatawa kenan. Cikin karairaya Hafsat ta iso gaban Faruk tana wata rangwada kamar za ta kare. Shi dai Faruk idanuwan shi a rufe suke, ya kasa buɗe su. A hankali ta sa bakinta ta wura mishi iskar bakinta, take ya ƙara jin jikinsa ya mutu ya fara.
Ya fara rasa natsuwarta. Bakinta ta kai daidai kunnen shi ta ce, "Please yaya, ka taimake ni. Na kasa controlling ɗin kaina saboda ina son ka. Ya Faruk, ya kamata ka gane ni ce mai son ka, please. Wallahi ko ni kake so yau a shirye nake, ko me kake so zan baka." Hannunta ta kai daidai sumar shi cikin wani irin salo mai wuyar fassara. Da sauri Faruk cikin fushi ya binciko ta. Ya haɗa ta da bango, ya mai da hannunta baya ya murɗe, yana magana tamkar baya cikin hayyacin shi. Wai ya billah Hafsat, tur da halinki, lamarin ki har ya kai haka kina shirin ba da kanki ga namiji da ba muharramin ki ba. Tur Hafsat, tur da halinki, a haka har kike tunanin ni Faruk zan aure ki bayan ban san yawan mazan da kika ba wa kanki ba. Lallai Hafsat, ni kika zo ki lata ko? To wallahi kin yi asara. Da ƙarfi Mejo Faruk cikin ɓacin rai ya wulli da ita saman katifa, sai mai da numfashi yake da sauri da sauri, zuciyar 'yan maza ta ɓaci. Dama Faruk tun yana yaro bai iya fushi ba. Abinka da mara kunya irin Hafsat ta ƙara nufar Faruk yayin da idanuwanta suka canja launi. Yaya Faruk, don Allah ka taimake ni. Haba Faruk, ya kake so na yi da rayuwata? Wallahi tun da na tashi a gidan nan nake saka idanuna na burin ka zama mallaki na. Yaya Faruk, ka saurare ni. Hannu ta kuma kaiwa daidai bakin shi, kafin ta rufe baki Faruk ya kai mata wani wawan mari cikin fushi. Ne ba Hafsat, ba zan taɓa sauraron wannan shirman naki ba. Hafsat, dole na so Fatima saboda ita mai tarbiyya ce. Halinku ya bambanta. Duk namiji kirki yana so ya zaɓa 'ya'yan shi uwa ta gari. Hafsat, wallahi ke ce kika dace da Musaddiq, ba Fatima ta ba. Maganar Faruk yake kamar zai ɗaura hannu saman kai ya fasa ihu. Wata irin tsawa ya daka mata ya ce, "Fita daga ɗakin nan kafin ki nadama a rayuwarki, sha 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 kawai." Shiru tai tana kallon shi. Faruk cikin zafin zuciya ya finciko ta ya waje da ita da ƙarfi, ya wulli da ita ya mai da ƙofa ya rufe. A hankali ya dawo bakin gado ya zauna yayin da ya limshe idanunsa yana faɗin, "Me yasa Hafsat, me yasa ki zaki min haka? Kin san irin wahalar da nake idan na ga tsiraicin mace. Wayyo Allah Hafsat, kin cuce ni." Da sauri ya riƙe cikin shi yana murgina kan gado, juyi kawai yake, ya rasa inda zai saka kanshi. Ya tura Hafsat waje waje, Anti Zee ta binciko ta suka nufi ɗakin mom ɗinsu. Suna shiga cikin fushi Anti Zee ta jefa da Hafsat kan kujerar falon ɗakin. Za ka ɗauka Anti Zee za ta yi wa Hafsat hukunci ne akan abin da ta yi, amma abin mamaki daga ita uwar magana daban suke. Cikin zafin rai Anti Zee ta fara magana kamar za ta kai wa Hafsat duka. "Hafsat, sha-sha-sha ce ki, duk abin da muka faɗa miki yanzu ya tashi a banza. Kin kasa shawo kan Faruk. Kin san ko idan kika bari Faruk ya auri Fatima mun yi babba asara. Kalle ki kamar za ki yi wayo, amma banza ba ki da shi. Ni wallahi dan Faruk ba sa'an aure na ba ne, amma wallahi da sai na baki mamaki." Mom ɗinsu ce ta taɓa baki ta ce, "Ai wallahi Hafsat, lamarinki akwai gyara. Me Fatima za ta nuna miki da har kika kasa shawo kan Faruk? Duk abin da muka faɗa miki a banza, ba mu ce miki ki bashi kanki ba, amma mun ce ki duk abin da za ki don shawo kansa. Kin san ko irin dukiyar da Faruk ya mallaka yanzu? Kai wallahi Hafsat, kada ki yarda Faruk ya auri Fatima." Cikin muryar kuka Hafsat ta fara magana. "Mom, Aunty Zee, dan Allah kun san ya Faruk duk abin da muke yana sane da mu. Wallahi na yi duk abin da zan yi don ya amince da ni, amma abin haushi har da faɗi yake wani ba matar aurensa ba ce saboda ban da tarbiyya." Oke haka ya ce, to shi kenan, idan ya san wata ai bai san wata ba, cewar Aunty Zee kenan. Sun daɗe suna tattaunawa kafin daga baya dukkaninsu kowacce ta kama gabanta. Kafin a ce maka mai Faruk zafin zazzaɓi ya rufe shi, sai juye-juye yake, babu abin da yake bayan faɗin sunan Allah a bakin shi, hannunsa duka biyu a kan mararsa. A hankali aka turo ƙofar, idanunsa a rufe suke, shi yasa bai da wanda ya turo ba. Kaftin Bilal ne ya turo ƙofa a hankali, kayan jikin shi mufti ne, wato kayan gida, daidai bakin gado da Faruk ke kwance, Kaftin Bilal ya ƙarasa da sauri ya kai hannun shi jikin Mejo Faruk. Ya ji kamar ana hura wuta a jikin nashi. Ya ce, "Ya salam Mejo, me ya faru?" Cikin murya kasa kasa Mejo Faruk ya samu ya furta, "Wayyo Kaftin Bilal, marata, zan mutu." Bai yi da magana ba ya koma riƙe cikin shi yana juyi. Kai Kaftin Bilal ya girgiza, sannan ya dawo daidai bakin gadon ya zauna, ya ɗaga kan Mejo Faruk saman ƙafar shi ya gwara mishi manyan idanun shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina ka je wannan matsalar ta sake faruwa? Ka san matsalar ka amma ba ka kiyayewa. Ka san kana da yawan sha'awa Mejo, amma ba ka kiyaye lafiyarka saboda me?" Da ƙyar Mejo Faruk ya iya ɗago kai ya kalli Kaftin Bilal ya ce, "Please Kaftin, ka manta da wannan. Za mu yi magana da nan gaba. Yanzu ka samu ka tsaida min ciwon nan. Wallahi ni kaɗai na san wahalar da nake ji yanzu. Hafsat." What? Hafsat me taimaka? Ba dai ita ta saka ka cikin wannan matsalar ba. Shiru Mejo Faruk ya yi, ya ƙara magana. Kai Kaftin Bilal ya soma girgizawa, sannan ya da ƙyar iya furta, "Shi kenan. Ina ka ajiye alluranka?" Hannu ya ɗaga hankali ya nuna mishi loka gefen gado. Da sauri Kaftin Bilal ya nufi wajen. Ya ɗauko kwalin allurar, bai wani ɓata lokaci ba. Ya haɗa duk wanda ta kamata ya mishi take. Take guda biyu Kaftin Bilal ya mishi. Shi dama a cikin aikin soja ɓangaren medical yake. Kusan cikin soja za a iya samun electrician, kafinta da dai sauransu. Kwance take a kan ƙafarsa yayin da yake shafa gashin kanta mai santsi, idanunta a rufe suke. Da alama tana jin daɗin yadda yake shafa kan nata cikin muryarta mai daɗin sauraro. Kamar sarewa ta ɗago kanta ta kama fuskar shi ta fara magana kamar tana cikin wani hali. "Ya kai kyakkyawan basarakin da ke mulkin fadar zuciyata. Na zo da littafin ƙauna da ke rubuce da kalaman soyayya. Ka buɗe babin farko tare da haskawa da ke hasken zuciya domin bin kalaman ciki mai ɗauke da ƙaunarka. Ka sani a fadar zuciyata kai kake mulkin ta, bani da kamar ka. Ina maka san da bani wa kaina saboda ƙaunar da nake maka. Ya sa na maka suna da Larabci. Ya faru hakika a baya na so na tafka babban kuskure. Da na rasa ka da ban san inda zan saka rayuwata ba. Ashe kai ne masoyina na gaskiya. I love you ya Faruk." Jiya kawai ta jawo shi jikinta tana kissing nashi. Da sauri shi ma ya finciko ta ya ci gaba da aika mata sakonnin shi irin yanayin "Fatima, kin tabbata kin amince da ni? Wayyo Allah, na gode miki." Dukan da Kaftin Bilal ya kai mishi ne ya farkar da shi daga mafarkin da yake. Ga fulo na riƙe a hannun shi ya riƙe shi kam. Kai Kaftin Bilal ya girgiza yana mai ciki da bakin cikin halin da abokin nashi ke son saka kanshi. "Haba Mejo, me yake damunka? Akan mace kana so ka haukata kanka? Haba Faruk, kai fa namijin duniya ne." A hankali Faruk ya tashi zaune ya lumshe idon shi ya buɗe su ya sake murmushin takaici ya fara magana cikin murya marasa lafiya. "Kaftin Bilal, ba za ka taɓa fuskanta ta ba. Ina tunanin da kai ka faɗa cikin halin da nake ciki, tabbas da yanzu ka shiga wani yanayi. Wallahi tun da kai min allurar nan na samu barci nake mafarkin Fatima. Faruk, wallahi idan ban mallaki Fatima ba, rayuwata na da salwanta." "Ya salam Mejo, me kake faɗa? Haba mazaje, kada ka bata maza mana. Amma Faruk, me zai hana ka amince ka auri Hafsat?" Ya ce, "Ba zan taɓa auren wannan ba Kaftin, ni ka daina min maganarta." Ya ce kai Mejo Faruk ya yi zai cize lips ya ce, "Tarbiyyar Hafsat Kaftin Bilal sanin kanka ne, ba ta dace da ni ba. Kullum ina da Allah ya bani mata ta gari. Bilal, komi na yi tunani na cire Fatima a raina sai na ji na ƙara santa. Na tabbata Fatima ita ce zaɓin da nake ta fatan Allah ya min." A hankali Kaftin Bilal ya ɗaga hannun shi ya dafa kafaɗar Faruk ya ce, "Na yarda da kai Mejo, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin." Kaftin Bilal har ya tashi sai kuma ya ce, "Au Mejo, wai kana nufin haka za a yi hidimar bikin ba komai?" Murmushi ya shafa sumar kanshi ya ce, Kaftin Bilal kenan, ai hidimar bikin ana yin ta ne idan ma'aurata na cikin farin ciki da junansu. Ni kam na kaga namu auren. Za dai a yi ne kawai. Take fuskar Faruk ta sauya, duk da dama fuskar tashi yau sai a hankali. Bilal ya ga yanayin abokin nashi ya sauya, don haka suka yi bankwana ya fita da sauri ya bar shi. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauki da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.